الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Litinin 2 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 12 ga watan bakwai na miladiya 2021, cikin wannan jilsa da muke zaunawa a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano. Muna cikin wannan littafi na Ruhul Adabi na Maulanmu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, wanda muke duba wannan sharhi na Maramun Nukhabi fi Ta'sil Ruhul Adabi. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin fasahar sadarwa ta Facebook, shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiya ta Aminu Mai Diwani, ko wanda suke tarawa a YouTube, shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke samun waɗannan karatuttuka ta ainihin wato WhatsApp ko Telegram da sauransu. Alhamdulillahi, littafin Ruhul Adabi dama haka sunansa yake, wato ran ladabi. Abinda ake kira ladabi, bawa ya zauna da Allah lafiya, ya bauta wa Allah, bawa ya sallama wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mutum ya zama yana da jagorori na gari wanda za su nuna masa gaskiya. Allah ya ba mu ikon bin gaskiya, alfarmar Sayyidina Rasulullah. Shi Ruhul Adabi, kamar yadda muna cikin wasu baitoci wanda Maulanmu Shehul Islami yake wajjahar da mu akan abubuwa munana don mu guje su, tunda yake cewa wa haka afatin tuqassil qalba hubbur riyasati ashaddu aiba. Zo ka karɓi wasu laifuka ka gansu don ka guje su, shine wa haka afatin. Ga wasu mugayen laifuka nan waɗanda tuqassil qalba, suna ƙeƙasar da zuciya. Na farko sai ce hubbur riyasati, san shugabanci, mutum ya dinga riyawa shi kaɗai ne, ba wani sai shi, in ba da shi ba komai ya lalace ya ɓare gaba ɗaya. To wannan shine ashaddu aiban, mafi sharri a cikin wato aibobi, laifuka kenan. Sannan ya ci gaba da karanto maka daga cikin waɗannan laifuka irin su mazahun wa ghibatun jalisu su'i fuhshun namimatun wa nafsu su'i. Abu shida a wannan baiti. Yawan kakashi, mun yi bayanai a kai, yi da mutane, mummunan abokin zama, alfasha, annamimanci, mummunan zuciya. Duka Shehul Islam ya yi mana dalla-dalla a nan, ya fita haƙi, saboda daman littafin sunansa littafin nasiha in ka kalle shi ta wani ɓangare, domin farkon abin da ya faɗa ta yi nasihatun minni ila ikhwani, nasiha ce daga gare ni zuwa ‘yan uwana duk musulmai. Saboda haka yi mana bayani a cikin wannan baiti na 98 da 99. Muna cikin wannan baiti na cikon 100, inda Maulanmu Shehul Islam yake da gaya mana abubuwa munana don mu guje su. Ya ce, kaza hawan nafsi fala tattabi'i wa fidduna izhad bila tattabu'i. Kaza hawan nafsi, haka nan san zuciya, san zuciya, fala tattabi'i, kar ka kuskura ka biye wa san zuciya. Wa fidduna, a lamarin wannan kaskantacciya kwa duniya, Don dama abin da yake ƙasa shi ake kira duniya, ukura kuma wata daban, lahira kenan. Yace fala tattabu'i, kada ya zamana kana bibiya, ya zamana lamarinka gaba ɗaya dan duniya kake yi. Komai wai in ba za ka samu kuɗi ba, kai baka jin daɗin yinsa, baka jin daɗin yin aiki dan Allah, baka jin daɗin yin aiki a halara ta sayyidul wujudi. Kai ya zamana komai naka wai sai in za ka samu kuɗi za ka yi. In kakkai haka, algaba ta malam. To wannan magana akan lamarin sharrin duniya ɗin nan, da yadda Maulana Shehul Islam ya kawo, mai sharhi ya kawo ayoyi na Alƙur'ani yana mayar da dogaran shehu, ya kawo nassoshin hadisai yana mayar maka da dogaran shehu da su. Karatu ya cin mana a jiya, ko tun daga shekaran jiya da jiya, kuma yau ma ba gamuwa karatun zai ba, sai dai mu taɓa abin da muka taɓa, saboda ruhul adabu ruhul adabu ne. Kuma daman tun farko ya gaya ma wasu abayatai irin su waltaku khashi'an akha tawadu, ya kai faɗa ko ka zama mai tsoron Allah ma'abocin tawabu'u. A cikin baitin sai ce falassa bil wadi'i fi takhabu'i, dan ka kaskantar da kanka ba yana nufin ka wulaƙanta ba ne. Ya kawo mana abubuwa na isharori na ilimi ko na hikima, wanda ya ce kaga sunan ilimi ainun kisra ta samu ilmu, kaga sunan gina wadata, kaman a samu dukiya da yawa, gina kisra ghainun ya samu, ƙasa ya nema. Hisubu abincin rayuwa ya yawaita kamar yadda ake nema a yanzu. Sai ya ce in ka kula saboda albarka su duk kisra suka samu, da ilimi da wadata da ainihin wato a samun abincin rayuwa, duk ƙasa suka nema kuma suka samu darajoji. A nan su ake kullum ka dinga ƙasƙantar da kanka, kar ka nuna ka isa. Sai ya kawo magana jahalu, jahilci, sama ya nema fataha. Sai ya kawo magana faƙaru, talauci, wa yake sansa? Babu. Sai ya kawo magana jadabu, fari, yunwa, bala'i, duk wannan ko jahadu irin wannan duka fata suka nema sama, ba a san su, ƙasa yake nema, ƙasa ɗan ƙasa ake nema ilimi. To abin da ake nema ka yi kenan. Duk ya kawo mana irin wannan. Sannan ya ci gaba da cewa la yasukunu sailu alal ajbali wala alal ashjari fi tamali. In ka kula da ruwa da Allah yake cewa Allah min alma'i kullu shay'in hayyin, mun sanya duk rayuwar wani rayayye da ruwa. Sai ya ce to in ruwa ya sauka, wanda yake asalin rayuwar dan adam baya zama akan duwatsu, baya zama akan bishiyoyi, bari dai rami yake zuwa. Me Shehul Islam yake mana ne nuni? Ya jawo hankalinmu, ya sa mu koyi tawabu'u, mu koyi kaskantar da kai. Yana la ta takabbar ya aki, la ta hasuda wa la tura'i bal ila haqaq suda. Kar kai girman kai ya kai dan uwa. La ta takabbar ya aki, la ta hasuda, kar kai hasada, wa la tura'i, kar ka sanya riya a cikin lamarinka, bal ila haqaq suda, bari dai ka nufaci ubangijinka. Wannan duk nasihohi ne wanda in mun ɗauke su za mu zauna lafiya, mu rayu lafiya, mu mutu lafiya, mu tashi lafiya. Allah ya tabbakar da ɗabi'an mu cikin hakan.
Amin.
Ya ce kaman ka tambaye shi me yake kawo girman kai da fankama da izza da sai ni kaɗai, ya ce wal kiburu imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi'l da'atin nashab. Duk inda kaga girman kai, ɗayan waɗannan abubuwa ne. Imma bi ulumin, wataƙila dai wani mutum yana ganin ya ɗan samu wasu 'yan ilimai ne, dan 'yan ilimai za a ce ma bi ulumin, wasu 'yan ilimai, bi ulumin aw nasab, ko mutum yana gani shi wane ɗan wane jikan wane ne, au zummarin, ko yana ganin ya tara mabiya da za su haukatar da shi, suna hauka tafi. Wato ni na fassara hauka tafin karbuta da kalmar Hausa, hauka tafi, hauka tafi. Da ka tabbatili za ka ba canjin rubutun, sai da ɗan raba wani abu sai zama hauka tafi, shine auzun marin au fi'il ta'atin, Ko wani aikin ɗa'a ne mutum yake ganin ya kafa nashab, ko kuma wata dukiya mutum yake ganin ya samu, kamar yadda Allah ke cewa kalla innal insana la yatagha an ra'ahu sagana. Bari dai ɗan adam yana jin ɗagawa idan ya gan shi a cikin wadata. Shehul Islami a ciki ya ci gaba da gaya ma falasta takhlusu min al'afati illa bi shaykhin arifin tu'ati. Ba za ka kuɓuta daga cikin irin waɗannan bala'o'i ba sai da ainihin wato shehin da yake kama hannunka. Shi yasa a wani sako da na tura na ce dole fa sai ka nemi malaminka, sai ka samu malam. Maganar ka zama ɗan ba ruwanmu a wannan zamanin ta wuce. Ɗan ba ruwanmu galibi munafiki ne, duk inda ta kwana sha ne. Malam, ka daina magana ba ruwanmu, nemi malamai na kirki. Saboda haka a irin wannan rana ta tarihi, a irin waɗannan kwanaki na tarihi, muke isar da saƙon Malam Abdul Jabbari ya ce ya tuba. Abubuwan da duk na wannan fankama da izza da zagin bayan Allah daga nan har ta tafi zuwa babban bango sayyidul wujudi, ya ce ya fahimci kuskure ne, ya tuba. Kuma wannan kaga ko kama sunansa ba mu cika mayi ana ba ma kama sunayen mutane in dai ba alheri za mu faɗa ba. Amma abin da ya je ya fito ya sanar, ya ce ya tuba yana neman afuwar mutane, to ba mu san kuma gurin Allah ba. Saboda akwai abubuwa na doka na shari'a a bisa taɓa janibin annabi, wannan ya rage ga hukuma. Duk da yake dai Najeriya ba akan shari'ar musulunci take kai 100% ba, amma dai wannan wani abu ne wanda daman kullum mu in ka kula yaƙin karatunmu ba shagaltuwa muke da zage-zage da kaza ba, domin zamani ne da ayan nan da Allah yake cewa ma yalfizu min qaulin illa ladayhi raqibun atidun. Duk abin da mutum zai furta sai akwai mai kiyayewa zaunanne da ɗaɗɗe. To yanzu irin waɗannan kyamarori da waɗannan abubuwa na ɗaukan saututtuka su suke nuna mana fassarar wannan aya. Ba ma shi ba, mu daman can mu ba kai muke ki ba Abdul Jabbar, halinka muke ki, domin da duk tarurrukan mu kana zuwa, duk da mu nan da mu taɓa gayyato ka ba, amma duk tarurrukan mu na ƴan uwa na Tijaniya muna haɗuwa da kai, kana da mutunci a cikin mutanen mu. Daga baya ka ɓalɓalce, ka fara zagin ɗariƙa, ka fara zagin Shehu Ibrahim, ana wasu na ɗan jin daɗi Shehu ake taɓawa, ashe zai tafi gurin kat wanda Shehu Ibrahim ya ce shi bai kai ƙurar takalminsa ba ma, Annabi Muhammadu kenan. Walaiti akuna al-yawma turbata na alihi. Shi Shehu Ibrahim ya ina ma da rana ɗaya ƙurar takalmin annabi ne. To ana maganar annabi kai maganar Shehu? An kana maganar Annabi Muhammadu babu kowa kuma. Allah shine kaɗai gaba da manzon Allah. To da kansa. To saboda haka mabiyansa kun ji abin da jagoranku ya faɗa da bakinsa, gashi nan ana sassawa a kafafen yaɗa labarai, yaɗa labaran nan na social media da media mai yanci. Fankamar da kuke kowaye ku ajiye ta, dama mun ce ƙarya ne. Akwai sauran abubuwa ire-iren waɗannan ga sauran mutanen da suke intisabi ko da sufanci da ƙarya ko da ba da sufanci ba, na mugayen manufofi, ba daidai ba ne mutane su shafa kansu ruwa, domin a tarihin duniya ba taɓa samun wanda ya fito irin waɗannan katoɓarori ba da sunan cewa a cikin hadisi ya gani sai shi. To shi ya ce ya tuba, ina marikin takalma? Kwanan can wani bawan Allah a satin da ya wuce, bayan ya gama jin program ɗina na aminci, domin su aminci suka yi kawo karatunka wanda kake so a sa, na ce annabi na fi sani, shi na iya, ba wai na san shi la ya rubu ila gairu ilaihi, ma'ana ni dai nan na fi jin daɗi. Bayan na an ga wani ya gama jin program sai ya ce Allah gafarta malam, ka share hawaye, ka yi waye, amma akwai wasu madihai ya faɗe su a Nasarawa, ya ce mabiyan Abdul Jabbar ne sun yi waƙe har da kai suka zazzaga. Na ce ya yi daidai. Yo ka zagi a zage sama ni ko kuɗi ba sai ba ni ma a sana cikin zagin ba.
Allah ƙara lafiya.
To haka ne, ko kuɗi sai bayar, ba abin da ba a taɓa an zaga ba. Tunda aka gaya ma dai an taɓa sai da wujud, to wasu yawa babu ai.
Babu.
Ai babu. Wannan muna faɗa ne Kanmu gaba gadi, amma ba fa gaba gadi irin wancan ba.
Yawa.
Ka san shi ya fito gaba gadi, ba mu iya tankwasa shi ne kuma to amma dai alhamdulillah dai afallahu amma salafa in yayi shi domin shi lamarin janibin annabi in ka taba shi, mun sha faɗa a nan kuma haka muke ta faɗa, ba za ka taɓa annabi ka gama lafiya ba.
Wallahi.
Ba ka isa ba. To dai to Allah ga wata malam ayi hattara, ina mabiyansa da za su rubuta yara matasa wanda kai da kallon daman tafiya ka san ba za ta karke lafiya ba. Wallahi ba za ta karke lafiya ba. Annabi ba wasa bane. Sun sha tafi ƙarfin su kawai. To yanzu jagoran ya ce ya tuba, kuma an sa an sa an sa saboda me? Saboda ba a taɓa annabi a gama lafiya. In da shi za ka shagalta da salati salimi. Idan baka da wani to me ma karatun da zaka yi ta binciken da ba shi da amfani? In ka zo da littattafai miliyan baka shirya ba, ba su da amfani. Wala yughurrannaka ilmun rajuli fal jahlu khairun minhu in lam ya'mali. Haka Shehu Tijani gaya ma, yace kada ilimin mutum ya ruɗe ka malam, kar ka fito ma da littattafai firgita jahili.
Eh, wallahi.
Aka ga firgita jahili duma duma da kaso kurmi ma kaf ko Labanan ko. To duk irin waɗannan abubuwa 'yan uwa, yanzu ba mu ba suka muka fito ko a'a, wata aya ce dan girman Allah. Irin masu irin waɗannan ra'ayi na fankama, Shehul Islami dama ya ce wal kibru imma bi ulumin aw nasab aw zumarin aw fi da'atin nashab masiyatun turisu zillan khairu. Saban da zai sa ma ka karaya a halarar Allah, ka ji tsoron Allah, ka yi kuka, sai ya zama ma alhairi fiye da biyayyar da ko ilimin da ko jama'ar da za zo suna hauka tafi suna ziga ka suna ƙara ma wuta. Tun mabiya wani lokaci iblisai ne in ka zo gaban su. Shi za nan ba ma da wannan duk irin waɗannan kirari kirari ba mu yadda ba. In san mu kake yi mana addu'a, Allah ya ba mu shiriya da mu da kai mu gama lafiya. Wannan shine lahajan mutane. Shi sa hatta a wannan program da ake ta yaɗawa da yawa za ga 'yan jaridu suna sawa a rediyo, babu hayaniya, babu kaza. Haka muka ɗora matasa. In ka zo kawai malam kai shiru, in ka zo gurin maulidin annabi kai shiru, in ka zo gurin tafsiri kai shiru, in ka zo gurin sira mu gudunmuwa da zaka ba mu kawai kai shiru, kai shiru. Ko waya ba a ɗagawa anan, ko ƙara ta sai mun ma magana. In an zo nan mu ba a mana haka. Halaran manzo Allah ce. Kuma wallahi tallahi a gurin Shehu ma Tijani mu koya, shi kuma koyi yake da manzo Allah. In yazo zai karatu zai ce an situ rahimakumullah. Saboda haka yan uwa, wannan lokaci ne na mu bayyana barrantar Malam Abdul Jabbar daga abubuwa da yayi na katobara na ɗora matasa akan hayaniya da hauragiya da cin mutunci. Ba wanda mutuncinsa ya tsira a gaban wannan makaranta. Kowaye za a iya keta shi a ci mutuncinsa. To amma jagora ya ce ya tuba. Shi dai Allah daman bayi nasa ne, mu ba za mu ce Allah ya wa bawa azaba ba. Eh, mu ma masu kuskure ne, Allah ya fi mana. Shi yasa kullum muke faɗa, in ka ji kuskusa kuranmu ka gyara mana ko ka ba mu shawara. Sannan ire-irensa kuma malamai waɗanda suke da ra'ayin ba wanda ya iya sai su. Ai akwai ire-irensu, akwai waɗanda suna ganin ba wanda ya iya sai su, cinye du. To ga jagora nan, ire-ire jagoran ku shi irin wasu ba almajiransa ba ne, amma suna da irin wannan ra'ayin ba wanda ya iya sai su, sai wato fankama da neman izza da neman suna. To wannan da ya zama wa'azi, Allah ya kare mu.
Amin.
Sannan magana ta gaba, matasa su ne ababen haɗari. Akwai sauran rina a kaba, akwai sauran rina a kaba, akwai abubuwan da muna ta faɗin su lokaci ba in an fisge ka akan irin wannan kai hattara, domin da yawa waɗanda suka bi irin wannan galibi an fi ɗiban 'yan innar dudu. Wani lokaci ɗan Kala Kato Kala Kato ɗan ƙur'ani ya fi jin daɗin irin nan domin a condemning ɗin hadisin annabi. Wani kuma wani ɗan ba ruwanmu kawai so yake ji inda za a yi musifa za a yi faɗa, inda za a zazzagi mutane sai ya nan wajejen. To ai hattara matasa. Sannan duk mutumin da zai kama wata aƙida ko wani ra'ayi, mu ga ra'ayinmu kullum muna faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da duk sahabban annabi mun baka wannan, da jikokin annabi da 'ya'yan annabi, Da sauran malamai na musulunci, zagi kan mu ba mu iya ba. Saboda haka matashi ya hattara, Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya tsare mana imanin mu, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi
Saboda haka muna kira ga almajiransa da masoyansa su yi taka tsantsan, kada su yi kifaɗi ba, kada fa su yi kifaɗi. Kuma shi Allah ya sa wannan abin da ya faɗa na tuba ya zama har ga zuciyarsa, domin umirna an na'khudha biz zawahiri.
Na'am.
Wallahu yatawalla sara'ira. Mu umartan mu aka yi mu karɓi abin da ya bayyana ko?
Na'am.
Eh, mu karɓi abin da ya bayyana, Allah shine majibincin ɓoye. To saboda haka kada waɗanda suka ɗau irin wannan guba su ce su sun ɗora ko malam ya tuba su ba su tuba ba, kan su haka. In san abin duniyar ne ya fi ku, in sanya sunan ne ya fi ku, ai daga gidan malamai yake. Ko ba wannan abin da ya ja gefe ya isa ya ci da buguzan da sunan mahaifinsa.
Wallahi.
Amma ya ja gefe ya daga hatta da yan uwansa, ai ta zagin Karibu ba gaira ba dalili. To duk da yanzu kun ji ku. Yawwa, musamman na kusa da mu na nahiyar mu, kun ji abin da oga ya tuba.
Na'am.
To oga ya tuba.
Allah ƙara ma lafiya.
Saura ne, tunda oga ya tuba kuma ku tuba. Dama mu anan ba mu taɓa zagin ku ba, sai dai in mun zo masala irin wannan muna cewa abin nan ba gaskiya bane. Daman su biyu ne kwana suka dinga mutuwa. Ɗayan tun da ya ji an rugurguzau sai ya bi ƙarƙashin guraguzai ya ɓuya. Eh? An gane ai?
Na'am.
Irin yan annabi sak.
Eh.
Shi tun da ya ji duka ya duka sai ya lub ya ce bari mu ga yadda faɗan zai ƙare. In na ga dugu-dugu sai in bi duhu. To ya bi duhu.
Ya ɓuya.
To sauran yan uwa wanda muke da awa kira zuwa addinin Allah, mu ba ta muka sai kai ɗariƙa ba. Ba ra'ayinmu bane cewa dole sai kai ɗariƙa. Duk mai da'awa ya ji tsoron Allah a yau, duk aikin da kake wallahi duniya tana ganin ka. A yau ba an gama an daina cuwa-cuwa da addini ba. Inda an ci da buguzin, duk wani wanda yake ganin fito ka amfana da mutane, ce mana Allah ya ce annabi ya ce. Amma kawai ka ci mutane da buguzin da ƙarya, to akwai rana, akwai komai girman gona, akwai kunyar ƙarshe. Wasu suna cewa wai komai nisan gona akwai kunyar ƙarshe. A komai girman gona kalmar take, komai girman gona wallahi akwai kunyar ƙarshe. Muna gode wa Allah ba don mun isa ba, muna gode wa Allah ba don mun isa ba. Babu wani abu da muka taɓa gaya wa matashin da muke tafa da shi a bara ko a bara waccan ko a shekarun nan 30 ba wani abu. Yanzu muka ce kai abin da muka gaya ma shekara 30 ta wuce yau ƙarya muke. Ba mu taɓa wannan ba. To Allah ya kiyaye gaban mu kuma.
Amin.
Mu dawo mu ce ƙarya muke, saboda ba wai magana nan shekarun baya wasu suka zo, ai sai ka zo yawon takuta nan da ake a nan nahiyar nan, kai za a yi wa wannan mota a zaga da kai. Nace ni ai ba a yi min haka. Ka zo ka ɗora ni ka hallaka ni ka gudu. In ƙaunata kake zo makaranta kawai, zo makaranta mu karanci abin da ya sawwaka, mu fahimci abin da ya sawwaka, mu bar wa Allah lamarinsa, kuma mu gaya malaman duniya, saboda ba malamai bane, kuma duniya ce take jin mu ai. Ba a ƙarya kusa da gida. Mu ce in ka ji wasu matsaloli a cikin karatukan mu, dan girman Allah gaya mana, ba mu da sai ya gyara mana, wala za mu karɓa. Yanzu wannan tuba a lokacin da aka yi wannan titsiye a ranar Asabar, a lokacin akwai Malam Abubakar Madata yake cewa ka tuba, yake cewa shi ba zai tuba.
Na'am.
To kuma ka tafi kace ba ka tuba, kuma Allah ya kaddara din
Ka tuba.
Ka tuba. Mu ba za mu yi kalmar nan da Bahaushe yake cewa kowa ya tuba don wuya ba lada ba.
Na'am.
Ba za mu faɗi wannan akan haƙƙinka ba, Malam Abdul Jabbar.
Haka ne.
A'a, ni bai ba zan faɗa ba. Mu ba za mu ce kowa ya tuba don wuya ba lada ba. Allah ya karɓi tubanmu.
Amin.
Amma janibin annabi ba wasa ba ne. Su ma waɗannan abubuwa da Shehul Islam ya mana magana, irin su girman kai, sirriya, su neman suna, su jama'a ne suke kawo, su son duniya, su son zuciya, duk fa su suke haifar da waɗannan. Ko babu komai abubuwan da muke rubuta a cikin Ruhul Adabi yau lokacin su ne.
Ƙwarai da gaske.
A waɗannan kwanakin wallahi lokacin su ne. Allah ya tsare mu, ya tsare mana addinin mu.
Amin.
Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mana addinin mu.
Amin.
Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma kaman yanda yake magana ta gaskiya, wallahi dan ba ruwan mu ya shiga taitayinsa. Dan galibi dan ba ruwan mu munafiki ne. Dan ba ruwan mu galibi munafiki ne. Ka nemi malami.
In izala kake, ka nemi malaman izala.
Kawai.
Ka je ka ce fatawarsu kake bi, ko ba haka ba? In ɗariƙa kake, ka zo mu tafi. Amma kawai ka zauna munafiki, muzabzabina bayna zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, ba daidai ba ne. Ka nemi jagora. Yawwa, ka nemi jagora. Amma ka zauna ba jagora, kana sama kaman aluja, to in ta rikita rikita, kai zaka fada ciki. Dan da yawa kawai da aka yi ba, kai malamin nan fa yana da gaskiya, ai ba ai masa adalci ba, ai to ya fito ya ce ba shi da gaskiya.
To shikenan.
Kai da ka shiga motar da kuka yi mil 1000, ai da ya je daji ya ce kai ban gane hanyar ba, na tuba. Kamar yoyin nan ya ce ya tuba. Kai da kace ba masa adalcin ba, to kai ne baka yi kanka adalci ba. Yaya hadisan da yau shekara 1400 da wani abu, duk malaman da aka yi masana, wani ya ɓuya ɗaki kawai ce ya gano ma kaza, shikenan daga kansa aka fara. Ko magani ne na ga maganin da mutum 1000 suka ya suka warke, sai wani ya dan ɗebo da kwalaba ya ce in fara ta kanka, ta kai alƙur'an ba zan fara ba, za ka fara da ni ba, nemi zakara ka gwada a kansa.
Yawwa.
To wannan shine abin da ya kamata al'umma su sani. Allah ya shirye mu.
Amin.
Amma kam tabbas bayan Allah sun zagu tun daga waliyai, aka yi sama aka tafi sahabbai, aka yi sama aka tafi inda Allah baya wuri. Sai da na rantse muku anar ce billahi azimu wannan abin ba zai kai ba.
Gaskiya ne.
Kuma ban yi kafara ba. Kuma duk wanda ya ɗauko irin wannan takwala ta rara gefe a jarumin annabi, wallahi ba zai kai ba. Wali ma Allah ya ce in ka taba shi zaki za ku yi, ballantana sayyidul awliya sayyidul khalqi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya rasulullah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya nabiy Allah.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Assalamu alayka ya man khudiba bi annaka la ala khuluqin azim.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
Nan muka sani, nan muka iya.
Na'am.
Yawwa, nan muka iya. Yawwa, nan muka iya. Mala Abdul Jabbar yana da jaddada muku al'ummar duniya, ya ce ya yi kuskure, ya yi kuskure, ya yi kuskure. Da ya faɗa abu wannan lamarin tintini, da bai wahalar da mutane ba. Mu da man bakin ka muke ba, wallahi halinka ne ba ya lalace.
Da wasu ma ba su ji abin da aka yi ba.
Sina na amma da ya zurfafa, ai masa adalci, ai masa adalci, aka zo aka sa abin are ba daɗin ji. Ni ɗin nan ba alfa, wallahi sai na zubar da hawaye sanda muka tafi ran Asabar ɗin nan, duk da na ji abin a baya, amma da muka tafi, har muka tafi inda za mu je karatu, dama na ce in mun je karatun nan ba zai yiwu ba. Mutane sun yi kuka da jin wannan abu. Shi sa Shehu Ɗaya Rubuci ta farko ya ce kar a sa. To Shehu, ka yi haƙuri, abin ne inda ka san ita masai in ta cika wani lokaci a da sai an shiga ciki ake kwaso ta. In ciwo ya ciwo, dole sai an taɓa shi an matse shi. Shehu Ɗaya Rubuci ce bai ga amfanin sa wannan abun ba. Gaskiya ne akwai firgici, ka ji Annabi Muhammadin wanda ka sani shi ake jingina wannan abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma ya zama dole ne sai an sa waɗannan kasa-kasai miyagu, saboda in ba sa ba mabiyansa ca za su yi kada mutane.
Ne wallahi.
Ta za shi ai malam ya fi ƙarfin kowa. To amma da aka cizye shi aka ce tuba, ce tuba, da ƙarshe kuma yake ya tuba. To Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Farma sayyidina Rasulullah. Ba wanda ya wuce fa shiga cikin haɗari irin wannan sai dai addu'a. Yau wannan gaya mutum kada ya furawuri cewa ai mu ne akai, a'a, ai in baka mutu, kullun na sha faɗa, in baka mutu ba akwai sauran karatu, akwai sauran karatu. Allah ya tsare mu. Alfarma sayyidina Rasulullah. To yan uwa, akan lamarin gudun duniya dai ko? Ni na mun shiga wani abu ma akan lamarin gudun duniya, wato wa fidduna izhar bila tatabu'i, cikin baiti na 100 shine shi mai kawo sharhin yake cewa wa an Sahal bin Sa'ad Sa'idi radiyallahu anhu qala ja'a rajulun annabiyya, ja'a rajulun annabiyya, wani mutum ya zai kewa annabi, ko ja'a rajulun ila annabi, wa lokaci zaka ji an sa Nan kuma ya nasabci nabi ya mai da shi mafa'uli.
Na'am.
Wani mutum ya zai kewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala, ya ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, dullani ala amalin idza ana amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nasu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: izhad fi dunya yuhibbuka Allah wa zahar fi ma aidin nasi yuhibbuka. Haddar hadisin da muka yi a farkon cikin arba'un hadisi, abin da hadisi yake cewa dullani ala amalin iza amiltuhu, ba iza ana amiltuhu ba, ba ana a wancan hadda ta mu ta farko, an gane ai.
Na'am.
Iza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani nasu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: izhar fi dunya yuhibbuka Allah wa zahar fi ma inda nasi. Ina jin a tsohuwar tilawa mu a wancan nusuka, amma nan ya ce wa zahar fi ma aidin nasi, duka ma'ana za ta fito.
Na'am.
Wato idan ka so Allah, wato idan ka guji duniya Allah zai so ka. Wato abin da hadisin yake cewa, wani mutum ne ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, dulla ne ala amalin, ka nuna min wani aiki, idan amiltuhu, in na aikata aikin, ahabbani Allah, Allah zai so ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane, in yi aikin da mutane za su so ni. Anan ba shirka yi ba, akwai abin da aiki ne Allah zai so ka, akwai mu'amala kuma ta mutane wanda in ka karanci halayyar al'umma to za ka zauna da su lafiya. To wannan yake tambaya, ba wai yana so ya haɗa aikin Allah da na mutane ba ne. Akwai aikin haƙƙin Allah, ai addinu annasiha, qulna liman qala lillahi wa likitabi wa rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Kaga matakai aka kakkasa na nasiha din. To a nan abu biyu yake nema, abin da zai zauna da Allah lafiya, kuma mu'amalarsa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin ɗin nan, ka ɗabi'anci mutane da kyakkyawar ɗabi'a yake ta tambaya. To sai annabi ya fara gaya masa lamarin Allah, ya ce ka guji duniya, idan ka guji duniya mutane za su soka. Ba ana nufin ka ce ba ruwanka da rayuwar duniya ba, a'a, kada ya zamana ita ce akabaru hammika, ita ce mafi damuwarka, komai kawai in ba ita za ka samu ba, ko wanda za ka samu duniya kowa ma ya mutu. Ai wannan kashe-kashe da abubuwa da ake, wasu ne zuciyarsu ta ƙeƙashe, in dai za a samu abin da suke so su samu ko a mulki ko a wani abu, kowa ma a kashe. To annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka guji irin wannan, kada duniya ta shige maka damuwa. Idan kai haka ka bi Allah, yuhibbuka Allah, Allah zai so ka. Wa zahar fi ma inda nasi, ko wa zahar fi ma aidin nasi, ka guji abin hannun mutane, ka yi taka tsantsan da roƙonsu. Shi mutum baya son roƙo a ɗabi'arsa. Ka roƙa yau mutum ko garin ƙasa za ka zo ya ɗiba ya baka, ya zo ya ɗiba, wata rana ka zo ce ka dalla ɗebi da kanka. Ko garin ƙasa, duk garin ƙasa da inda ka je akwai, inda ba inda aka sanince ba. To ko garin ƙasa za ka yi sallama ga mutum ka ce ya ɗiba ya baka, ba ma dukiyarsa ba, ya ɗibi garin ƙasar nan ya baka, yau ya baka, gobe ya baka. Wani lokaci in ka zo ka ce ɗebo garin ƙasar, ce kai wai ba za ka iya ba ne, kai sunkuya muke, baka iya sunkuyan ba ne. To haka ɗan adam yake, haka ɗan adam yake, sai ka yi taka tsantsan. In mutum ya zama mai bara, mai maula, mai kaza, za a gaji da shi, za a raina shi. Karatu ne wannan mai zurfi. Karatun ba zai gama a yau ba, a sati ma mai zuwa ina gani Asabar din da Lahadi da Litinin, wala Allah dai baitin zai gamu, tunda muna cikin kwanaki masu girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki masu girma masu daraja, wal fajr wa layalin ashir. Yace wa zahar fi ma aidin nas, ka guji abin hannun mutane, hibbuka za su soka, shine wa hibbukan nasu. Wannan hadisi ne Ibnu Majah ya rawaita da Imam al-Baihaqi da wasu su da sanadai waɗanda sashin sanadan suna ƙarfafa wani sashin, kuma wannan hadisi zai kai a matsayi, wato a matsayin iyakar hasanin hadisi. Ɗayan uwa, za mu tsaya a nan yau, amma dai muna maimaitawa, Abdul Jabbar ya ce ya tuba, ko ba haka ba? Yana da kyau al'ummar duniya san wannan, saboda mun tabbata akwai masu bin wannan makarantar tamu nesa da kusa, nesa da kusa. Wasu za su iya samun muryar da ya a cikin 'yan mintoci, a cikin 'yan mintoci za su iya samu. Kuma idan na gano ta ma zan haɗo ta da karatu na na yau, duk da ba a ciki za mu sa ba. Dan da muryar ma a nan da mun kunna an ɗauka ciki, da muryar a nan da sai mu kunna ya zama an haɗa shi cikin karatun namu na yau, ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda ai dafa duka, saboda a fita haƙƙinsa.
Na'am.
Mu Abdul Jabbar ba ma kin ka, daman halin da ka ɗauko ne bai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Babu mutuncin da baka a farko, ba mutuncin da baka ci a lamarin Shehu Tijjani ba.
Gaskiya ne.
Ka tafi Shehu Ibrahim, ashe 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 za a tafi kat, sai da aka tafi kat, duk abin da kaga an haɗu da ɗan izala Da ɗan salafiya da ɗan Tijjaniya da ɗan Ƙadiriya an ce abin nan gaba ɗaya ba mu yarda da shi ba. To in kana da hankali ka guji abin tun ma kafin a kai wani guri. Da mutane suna da fikira tunani aka ce duk kallon kallon da ake ai ba wai ta aka kowa ya yarda da ra'ayin kowa 100% ba. A sama aka zunguro ne. Bala'in da aka zunguro ba a taɓa taɓa annabi. Kuma waɗannan bala'o'in ma da muke gani na tsada da kashe-kashe da wane ne, duk irin waɗannan abubuwan ne. Allah mun tuba mu ma. Allah ya sa dalilin irin wannan tuba ya zamana Allah ya rangwanta mana. An samu? Murya ta fito? To ka wata nan kan wayata saboda
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Murya Abdul Jabbar shi.
‘Yan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya, ganin na sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin kai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin makami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To dan uwa, ka ji murya Abdul Jabbar da kansa. Eh, ka ji muryar Abdul Jabbar da kansa. Ka ji muryar Abdul Jabbar da kansa ya ce waɗannan abubuwa da yayi mugwayen maganganu ya janye su. To Allah ka rangwanta mana.
Amin.
Allah ka daɗa nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Alfarmar sayyidina Rasulullahi. Dama mu a tafiyar mu ba mu hana muƙabala da sauran su kan makamantan ba, amma a'udu ila shuguli wa shugule shugulu, kowane mutum akwai abin da Allah ke keɓantarsa. Yawa nan galibi yawan salatin annabi muke da yabo, amma mu kalubalanci waɗanda za su zo su ce sun yi, domin da ba dan su ɗin ba ma da wani abin kuma da ba a yi maganinsa. Domin mutum ya fito da kaso jahilai aka ci ɗin ba a yi wannan bincike ba, da shi kenan duk sai a mai da mutane kawai. Wasu suna ta amfani da shi suna ganin tunda ana zagin sahabbai su buƙatar su ta biya, to ku nemi wani gurin. Duk wanda yake so a zagi sahabin annabi, mu nan wannan ƙara ta daula Usmaniya da ta jadidi irin na Shehu Ibrahim, babu wani wanda ya sai zo ya koya mana zagin sabon annabi. Babu shi, ba wanda ya sai zo ya koya mana zagin sabon annabi, ko ya koya mana zagin matayen manzan Allah, ko ya koya mana zagin bayin Allah na gari. Ba wanda ya sai zo ya kawo mana wannan. Idan mu kar ike. Allah ya tsare mana imanin mu. Ga lamba waya nan dan uwa, 070 36 23 27 21. Kuma wanda aka ce a nasarawance sun yi kasida hadda ni a zagin, ni na yafe musu.
Allah ƙara lafiya.
Yawa, to akan to ka zagi har sama, ko kuɗi ai sai baka kasa na a cikin baiti, ni ma zage ni. Amma ku tuba, ku tuba, ba gaskiya ba ne. Yawa, jagoran ku ya tuba. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.